والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya ya sake dawo da mu wannan darasi na Almiskul Azfari fi sharhi al-adillati al-akhdari. Muna 4 ga wata a yau, watan 7, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1442. Muna shafi na 52, kuma muna kan sharhi akan aibubbuka guda biyar ko shida waɗanda zuciya take da su. Akwai alkibir wal ujub wal riya was sum'a wal hasad wal bughd. Kowane an yi definition nashi, amma kafin mu ci gaba mu fara kai, za mu amsa tambayoyi masu tambaya. Wani ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, mutum zai iya auren yarinyar da suka sha nono da kakarta?" Wato shine ya sha nono da kakarta kenan, ko kuma ina ga kamar a shekaru ma ta wuce shi aiko, ko ya wuce ta kai. To, shayaswa, abin da Annabi ya ce, arrada'a, ya ce tuharrimu ma yuharrimu nasab. Duk abin da dangantaka zai hana, to shayarwa ma yana hanawa. Idan aka haife ku da mace, ya da kanuwa, uwarku ɗaya ubanku ɗaya, ba dama ka aure ta, ‘ya'yanta ma haka, ‘ya'yan ‘ya'yanta ma haka. Wannan layin haka yake tafiya. Don haka matar da aka sha nononta, to saman da ƙasanta duka haramun ɗinka ne, yatta ko ƙanuwarta ko wani abu mai kama da haka. Duk layin haka yake tafiya. In kai ƙasa haka yake tafiya, in kai sama ma haka yake tafiya. Ban sani ba ko an gane wannan maganar. Saboda haka abin da dangantaka take haramtawa, to shine shayaswa ma take haramtawa, ba su da bambanci. Wannan ya ce mutum ne ya biya kuɗin haya, ya biya kuɗin hayan ɗaki na shekara ɗaya, sai ya yi wata 8, sai wani dalili ya sa zai fita, kuma aka samu mai shiga ɗakin, amma wanda zai fitan ɗaya, wanda zai fitan da ya samu mai gidan akan sauran kuɗinsa na wata 4, sai mai gidan ya ce wannan maganar banza ce, ba ya da wani haƙƙi. To malam, yaya abin yake? Dama abin da ake akan haya yarjejeniya ce rubutacciya, ko yarjejeniya ce wacce ake.
Yanzu misali, za ka ɗauki hayar mota zuwa Bauchi. To idan mota ta kai ka Bauchi, ka biya kuɗi. In ta ɓaci a hanya, ka jira ya kawo maka wata motar, ya sa ka daga inda ya yi shi. Kai dai buƙatar ka a kai ka Bauchi. Idan kai za ka tuka mota zuwa Bauchi kuma haya ka karɓa, to baya halatta ka wuce Bauchi. Idan kuma kana tafiya baka kai Bauchi ba, sai ka jiyo ka dawo, to kudinka sun mutu. Don wannan naka ne, kai ka sarayar da haƙƙinka. Da gaske ne mai gidan da ya ce maganar banza ce, maganar banzan ne, sai dai ka yi haƙuri, saboda ba mai gidan da ya ce ka fita ba, kai ne ka ce za ka fita, haƙƙinka ka sarayar. In kuma kana so ka jira ka cika watan ka 4, shi dai bai ce ma ka fita ba. Wannan su ala shurutihim, mutane suna kan sharaɗinsu, in ji manzo Allah. Sharaɗin da kai da shi shekara guda ne, kuma bai ce ka fita ba. Kai ne kawai kace za ka fita, ba ka da daman ka je ka ɗauko wani ka ce za ka zo ka sa, don watakila bai yadda da wanda ka ɗauko ba, kuma kai ya ba ma gida, kai kuma ba gidanka ba ne balle ka ba da hayarsa, ba naka ba ne. Mai shi gidan kai ya ba mu haya, kuma kai kuma ka ce za ka fita lokacin ka bai yi ba, to shi kenan ka sarayar da haƙƙinka ne. Amma ba wani wanda za ka ɗauko ka zo ka sa masa cewa wai yanzu za ka karɓi kuɗin wata 4, ai ba wanda ya ce ka fita. Amsar dai ba za ta maka daɗi ba, amma haka take. Don haka abin yadda yake kenan, wannan su ala shuruɗin. Don ya tambaye mu ya ce, to malam, yaya abin yake? To abin yadda yake kenan. Ma'ana kuɗinka sun ciyu, ko kuma ka zauna ka ƙarisa watanninka 4. Shi ne kawai, ka zauna ka ƙarisa watanninka 4. Amma da asali idan da ka zo shiga baka biya ba, sai kuka yarjejeniya da mai gidan, ka ce masa to zan biya kuɗin shekara, amma wata 8 zan yi, saura wata 4 akwai wanda zai zo ya ƙarisa. Sai ya yadda akan wannan sharaɗin. To wannan su ala shuruɗi. Wannan hadisin ya ba wa mutane dama ne, kana iya sa sharaɗi, kuma bayan ka sa sharaɗin sai musulunci ya karɓi sharaɗin kuma ya yadda kuma ya kare ka akan haka. Amma in baka sa sharaɗi ba, haka kawai kai galala da wauta wauta da sauran wani abu dai haka da jahilci jahilci duka sai kai, to kanka ka cuta. Amma musulunci ba zai warware waccar ka'idar da kuka yi ba na shekara, tunda kai ka fita kuma baka bin sa kuɗi. Kar ka ɗauka kana bin sa kuɗi, baka bin sa kuɗi ko na kwabo, saboda kai ka fita ba fitar da kai ake ba. Amma in fitar da kai yayi, to kana bin sa kuɗin wata 4. Amma in dai ba cewa yayi ka fita ba, kai ne kawai wani dalili, ko kayi naka gidan ko za ka tafi, to wannan duka naka ne. Ni dai ga gida, ka ƙarisa watannin ka 4 ka bar mun shi. Wannan ita ce ƙa'ida. Wani ya ce, assalamu alaikum malam. Malam, dan Allah a ja kunnen, a ja hankalin matanmu ma'aikatan gwamnati dangane da ba da muhimmanci akan aikinsu sama da zaman aurensu. Idan sun dawo gida, idan sun dawo, wato idan sun dawo daga aiki, sai su nuna sun gaji ko su ce ba sa jin daɗin jikinsu, har ma ya sa ba za su iya aikin gida ba ko ma girki. Amma hakan Ba zai hana su zuwa aikin gobe ba ko kuma zuwa gidan biki? Sannan malam, in na je na sayi abinci a waje na ci, ina da laifi sakamakon faruwar haka? To dama wanda ya sa matarsa ta yi aikin gwamnati sai ya jira zai ɗauki wasu ƙasƙance-ƙasƙance. Wannan ƙa'ida ce. Duk wanda ya bar matarsa tana aikin gwamnati, to ya jira akwai abubuwa da zai yi haƙuri da su, kuma ya saya ma kansa ne duk abin da ya ɗauka. Na farko dai, kaga in aiki ake zuwa da safe, dole za ta fita da safe, kuma ba a tashi aiki sai ƙarfe 4. Wanda ya je zauna a ofis tun daga safe har ƙarfe 4, dole ya ce maka ya gaji, kuma kai ka jawo ma kanka. Ko? Ko ni na jawo maka? Kai ka jawo ma kanka. Sannan kuma sai kai haƙuri da cewa wani zai iya bugo mata waya ta ce colleague ɗinta ne. Ba haka ba ne? Sai ka jira, ka yi haƙuri. Dole wannan za ka yi ta ɗaukar nauyinsu tun da kai ka sa a je a yi. Biyu kenan. Sannan na uku, dole ka yi asarar lokacinta don ba za ta baka time ba. Sannan na huɗu, zai ma iya kuna kwance a bugo waya a ce ana son ta ta zo meeting. Duk kai ka jawo ma kanka. Kar ka yi kuka da kowa, don kai ka ce a yi. Don me za ka zo yanzu kana kuka? Sannan kuma za a iya sa ta cikin maza su yi tafiya, ko ba zai yi ba? A ofis za a ce to da ke da wane da wane, ita kaɗai ce ma mace watakila, ko kuma a ce da ke da wane za ku je Abuja saboda wani assignment for one week. Sai kai haƙuri saboda kai ka ja ma kanka. Idan mutum bai san illolin da suke ciki ba, ya kamata yanzu ya sani. Sannan za ka iya samun matarka kuma na biyar ta hau kan teburin wani ta zauna kuma su ci gaba da hira sama da awa guda, matarka ce kuma. Duk ka san waɗannan illolin suna nan a aikin gwamnati. Za a iya sa ta kuma ta zama sakatariyar wani mai sa coat, shi ba ma ruwansa da Allahu Akbar. Ko ba zai, wannan duk kai ne da aka ya kamata ka san abubuwan. Sannan wata illa kuma a gefe guda, dole ta ci kwalliya da safe, kuma ba kai aka yi ma ba, an yi ma ofis din ne. Duk waɗannan kasansu suna cikin illoli. Akwai wani littafi ana kiransa wai A Amalul Mar'a, ayyukan mace a musulunci ya yake. Duk waɗannan illolin suna nan a ciki. Sannan kuma babbar matsalar shi ne duk abin da ta samu ba dole ne ta kawo maka ba. Za a iya ba su moro-moro overtime, duk baka sani ba. Za a ma iya biyan albashin, duk baka sani ba. Suna can a layin cosmetic. Duk wannan illar ka sani. Sannan kuma economically naka, duk abin da za ta yi a gidan kuma in ba a yi sa'a ba, to kai za ka ɗauki nauyin yinsa. Domin ita kaɗai ne za ka nemi mai gadi, kaga cikin salarinka ne kuma kai, ba nata ba ne. Za ka nemi mai girki, wannan cikin salarinka ne, duk ba ita ne za ta biya ba. Banda economic ɗinka da ta taɓa, kuma lokutanta ma ba za ka iya samu ba. To babbar matsala kuma ita ce mugayen ƙawaye da take da su in ba a yi sa'a ba. Don ni a gabana wata mata take cewa yanzu level ɗinta 14, ko mijinta ya yadda ko kar ta yadda, ita ta kai wannan matsayin, ba ta buƙatar komai yanzu a gurinsa. Ko yana so ko baya so, kawai za ta iya biya ma kanta buƙatu.
Taɗi suke, ina tsaye a jikin mota, su ma sun yi fakin suna taɗi. Promotion ɗina ya fito level 14, kin ga yanzu ko ya yarda ko bai yarda ba, ni dai. Yes? Kuma watakila in ba sa'a ba kai ne ka ɗauki kuɗin karatu, kai ka ce a je a yi. To amma da za a yi zama na Allah da Annabi, ku ce ma Alhaji Usman ya dawo nan, ga can ya zauna a baya, ku ce ya dawo nan, ko kuma mu tura a ɗauko shi. Yawa. Saboda haka duk kaga wannan kai ne kai, amma da za a yi zama na gaskiya tsakani da Allah, ai aikin mace bai kai ya hana mijinta hidima ba. Akwai wata mata ina yaba mata sosai, ba zan faɗi sunanta ba, amma mun yi ayyuka da yawa da su, wanda har ta kai matsayin famsec a gwamnati. Da gidanta kuma yana da ƙarfi, ya ɗauko ma'aikata da sauransu duka. Amma wallahi ta ce hidimar dafawa ba mijinta abinci, ba wata kuku da za ta zo gidan ta yi, ita za ta yi masa hidimar share masa ɗaki da dafa masa abinci da duk abin da za a masa, saboda ita tana son ta samu ladan aure. To amma idan ka samu wata yanzu mai cewa ta kai level 14, ko ya yadda ko bai yadda ba, kana jin za ta dumama masa ruwa ne? Ya dai shiga uku. Shi ne gaskiyar magana, ya dai shiga uku. To saboda haka mata su fahimci cewa mazajensu da suka bar su suna aiki, to gaskiya ya kamata su musu kara, domin akwai lokutan mazajen da suka ci da yawa, akwai kuma amfani da suka janye daga mazajensu da yawa wanda mazajen ba su amfanuwa da shi. Yau ko ado, ko ado da ka sani, ma'aikaciya yana da wuya ta yi adon fita ofis, ta je har ƙarfe 4 kuma ta dawo, yanzu ne za ta zo ta maka wankan gidanka, ta sake saka kaya ta ma ado. Zai yi wahala. Sannan ina lokutanka wanda duk za ka iya dawo gidan ba ta nan, ba ka da lokaci. Sannan kuma dole ta gaya maka ta gaji, dole ne ai aiki aka yi. Kuma ga sunan duk waɗanda suka yi aiki, mutum zai zauna da safe har yamma a ce masa bai gaji ba, ai ba zai yi ba. Maganar gajiya kan ba wai ɗaure mata gindi muke ba, amma ta gajin ne da gaske. To babbar illa da ya ambata shi ne ya ce galibin mace ma'aikaciya sha'awar mijinta yana raguwa da ita a kullum kusan 1%. Ya auna wannan da harkar abin nan tsuntsaye da kuma harkar dabbobi. Ya ce duk dabbar ko akuya ce take da samarin tauruna guda 10 kullum, to ba za ta ajiye ɗaya tana sha'awarsa ba, dukkansu 10 suke rage mata aiki. Saboda haka duk matar da take da aiki kullum sha'awarta ga mijinta baya yake yi. Domin wannan sauti da kake ji na namiji in yana gaya wa mace yana rage mata ƙarfin sha'awa. In kuma sha'awa ta motsa sannan bata samu biyan buƙata ba, to za ta lankwashe ne. Don haka duk matar da ta zama kullum hulɗarta da mazaje ne, to sha'awarta yana raguwa ga mai gidanta. Wannan ko ka gwada ko ba ka gwada ba haka yake tafiya. Don haka ba za ta yi sha'awar mijin ba yadda yake da tsammanin za ta yi masa sha'awa. Sannan wata illa katuwa da ya ce take da shi shine matar da ta saba cuɗanya da maza, kunyarta tana raguwa sama da wacce bata saba cuɗanya da maza ba. Kuma wannan gaskiya ne. Saboda haka kaga kenan akwai, bayan ya gama wannan analysis din sai ya tara ma'aikata gaba ɗaya. Ya ce yawanci ma ma'aikata da mazan da matan duka idan ka same su, kowa yana da tasa matsalar. Shi ma namijin in yana aiki matarsa ba ta yi, to in ya dawo ya ce mata ya gaji. Ko ba haka ba ne? Shi ma kuma wata rana zai tafi assignment din. Kaga duk matsalar ɗaya ce. Kuma yadda yake kallon mace kullum tana giggibtawa a gabansa a matsayin sakatariyarsa, Kuma ba dole ne sai ta yi hijabi ba, watakila fasila ɗinta ko ina motsi yake, watakila shi yana zaune oga ne a kan tebur, a zo a yi masa Lipton a ɗan durƙusa, kuma ma in ya ga dama ya ce a zuba a kofi, shi ba zai zuba ba. To wannan shi ma sha'awarsa tana tafiya ga wata mata wadda ba matar shi ba, kuma hakan ne. Su saboda haka ko ina akwai illolin. Shi dai annabi ka'idarsa shine jannibu baina anfasikum, yace ku nesanta tsakanin numfashinku na maza ya ta nan, na mata ya to matsala za ta tafi faruwa. To yanzu kaga yana kukan bata girki. To ai yawan gidan bikin waɗancan ƙawayen ne da muke ambata, tunda mace za ta iya tashi daga nan har Kaduna dan biki, kuma kar ka ɗauka in ta je za ta yi karatun Fatiha ne a can, ba abin da za a yi. Kawai ta zo ne, in ba ta zo ba za a yi, in ma ba ta zo, in ta zo za a yi, kuma ba abin da za ta yi. Shine kawai da safe su canza zani, da yamma su canza zani, su cinye musu shinkafa kuma su dawo. Ba wani abu wallahi da ake in ba wannan ba. Don za su taru sun kai 40 a gida, ba mai baka shawarar yadda za, ba mai ba su shawarar yadda za a yi su zo. Ita amaryar kanta ba mai ba ta shawarar ya za a yi ta rarrashi miji, ta zauna da miji, ba wannan koyarwar. Duk surkulle ne ake, la iyaka in za a dawo to shikenan mun tafi, za mu gayance da suwa ne, za mu gayar miki su yanzu, ke kam kin zama kaza da kaza da kaza. Amma dai ni abin da nake gaya miki shi ne, namiji ba ɗan goyo da zani ba ne, ya kamata kar ki rinka ba shi kai sosai sosai. Don haka kin gansu, duk wanda ya ɗauki miji a matsayin kaza to zai mutu bai da uba. Saboda irin wannan hudubar su ake yi, da kar ki sukan masa yawa. Kuma duk yadda za a yi ya kamata ki yi ƙoƙarin ki nemi naki na kanki. Me take so kenan ai? Abinda suke faɗa, kar ka ɗauka wani abu ne, duk an je bikin abin da ake kenan, ku ne wawaye kuka zauna ana ta muku wannan, duk wannan shirmen ake ta yi. Sai a haɗa ka da matarka a tafi. Wata ma sai a ce kya ga wannan gadon ba kwanciya haka ake kawai ba. In ga an zo an girka gado saboda ke ce so kuwa za ki zo ki kwanta, to ba kwanciya ake ba. Kin ga wannan taburmar enin a kanta za ki rinka kwanciya. Shi ya je can kan gado, ita kuma tana nan enin. In an kan taba ta, ta ce kakarta ne ta ce mata ta kwanta a nan. Sai yaya? Ka shiga uku. Ni dai na san ku wallahi, kuma ku ba ku san ni ba sosai. Saboda waɗannan su ne matsalolin da duk kake ji abubuwan da ake ta yi a bikin kenan. Wannan shi ake wuni ana yi, ana shirya mata yadda za a yi ta cuce ka, yadda kuma kar ta baka haɗin kai. Bai kamata ta rinka baka haɗin kai ba a matsayinka na dolo. A yi mana, ba wawa suka samu ba kenan. Sun karbi kuɗinka, an karbi sadaki, kayi turame, kayi akwatuna, amma ana cewa kar a baka haɗin kai a matsayinka na dolo. Ko zo mu tafi da yawa. Yawa. Saboda kawai yanzu mun riga mun kama hanyar lahira, kar ma mutum ya tsaya yana wani abu daban. Gara a gaya maka kai ne yanzu kake abin nan. To kaga yanzu babu girki, amma yana tambayar mu in ya je sai abinci a waje. Ah, to ta ki girkawa kam ya za ka yi? Ai bayan da ka iya. Ta ki ta girki ne fa, ta ce ta gaji. Kuma wannan to in baka saya ka ci ba mutuwa za ka yi? Ai dole ma ka saya ka ci. Dole ka girka ba. Ko? Kuma kaga kamar yadda magana, in dai matarka ba za ta ka sadu da ita ba, za ta hana ta kan, za ta hana kanka ko za ta hana kanta gare ka. Dama babban kololuwar shine ta hana ka zina, kuma ta ki yarda da kai. Kaga shi a wajensa mai askari, in dai ba na manta ba, cewa yake ai shi in mace ta zo irin wannan level din ta hana kanta ga namijinta, to shi ma ya kamata ya hana ta abinci. Saboda ai ba ni gishiri da in baka manda. To yanzu an rike gishirin, kai dan me zaka ba da mandar? Bari mu wuce babin saboda kada abin nan, gashi nan.
Sharhu wa adilla, muna shafi na 52. An gane? Ya ce alkibir. Menene alkibir? Shine girman kai da Hausa. Ya ce huwa batrul haq, wato shine ƙin gaskiya. Wannan shi ake kira girman kai. Ka gaya wa mutum gaskiya ya ƙi yarda da ita, to wannan yana da girman kai a wajen musulunci. Ko da ya ce bai da girman kai, yana da shi. Inda za a gaya ma gaskiya ka ƙita. Wa ghamtin nas. Ghamtin nas shine wulaƙanta mutane. Wannan shi ake kira girman kai. Mutum ya ƙi gaskiya a lokacin da ta zo, sannan kuma ya wulaƙanta mutane. Ka yi wa mutum wulaƙanci, ka ƙi gaskiya, to a wajen musulunci kai mutakabbir ne, kana da girman kai ne. Kama ja'a anil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo daga zaɓaɓɓe shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa baturul haq, abin da ake kina da ƙin gaskiya, huwa an ya takabbara indal haq, shine ya ɗora girman kai yayin da gaskiya ta zo. Fala ya ƙabiluhu, ya ƙi karɓan gaskiyar. Wa ghamɗin nas, ƙin mutane ko wulaƙanta mutane shine istiqarihim, wato wulaƙantar da su, wastihanatihim, da wulaƙanta su. Ka ƙasƙantar da mutum, ka wulaƙantar da shi, ka ci mutuncinsa, ka tozarta shi, wannan girman kai ne. Ba sai wai ka zo kana wani ƙoƙobarewa kana jin a kawai in ka wulaƙanta mutum, ka ci mutuncinsa, ka ƙasƙantar da shi, ka wulaƙanta shi, to kana da girman kai a wajen addini. To kun ga kamar musulunci kamar ya saba da wasu al'adunmu. Don wani lokacin za ka ga wani mai wulaƙanta mutane ne, amma ba a ɗauka girman kai yake ba. Zai iya cin mutuncin kowa ya wulaƙantar da mutane. To wannan shi ma nau'i ne na girman kai a wajen addini. Sannan idan gaskiya ta zo kuma ka ƙi karɓa. Wa an Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yazalu rajul, mutum ba zai gushe ba, yazhabu bi nafsihi, yana girmama kansa, yana jin shi wani ne, yana ɗagawa mutane kai. Mutum ba zai gushe ba yana wannan hatta yuktaba fil jabbarin, har sai an rubuta shi cikin masu tsaurin kai. Don haka ba daidai ba ne mutum ya ji ya fi kowa, ba daidai ba ne. Fayusibahu ma asabahum, don haka zai same shi ma asabahum, abin da ya samu jabbarin shi ma zai same shi, wato na nau'in sakamako kenan. Mala ya ce ya zahabu bi nafsihi, yana tafiyar da kansa, ma'ana shine ai yartafi'u, yana daga kansa, wa ya takabbaru, yana girman kai, yana ga kamar yafi kowa. Qala al-Ghazali, Ghazali yake cewa rahimahullah, ya ce miftahu sa'ada, mabudin cin nasara da mabudin arziki a gurin Allah da samun ɗaukaka a gurin Allah shine at-tayaqquz, ka farka ka faɗaka da duk abin da wato ya zamanto na bin Allah, wal fatna, da kuma kaifin tunanin hankali. Waɗannan su ne miftahu sa'ada. Wato kullum kana cikin faɗake da duk wani abin da zai zo ya shagaltar da kai ya raba ka da Allah, to kana da faɗaka a kansa. Walfatna kuma shine kana da kyakkyawan hankali mai hango maka nesa, ya zama kana da focus akan al'amari. Wannan shine abin da ake da buƙata. Idan ka samu abu biyun nan, to ka samu miftahu sa'ada, mabudin cin nasara a rayuwa, mabudin samun ɗaukaka a gurin Allah, mabudin samun daraja da arziki da shiriyar Ubangiji. To idan ka samu waɗannan abubuwa guda biyu, shine duk abin da ya zo a duniya zai zo ya same ka a faɗake, ba za ka zamanto rafkananne ka afka cikin abubuwan da ba su dace ba. Ma'ana komai ya zo sai ka auna shi a babin shari'a, ya yake.
To kai faɗakakken mutum ne kuma baka bacci kuma baka rafkana ba. An gane? Sannan kuma in abun ya zo kana da faɗana. Faɗana ɗin nan shine ka sa abu a ƙwaƙwalwarka ka auna shi akan yadda abubuwa za su biyo baya. Wa man ba'u shaqawa, maɓuɓɓugar taɓewa kuwa, tunda ya faɗi mabuɗin arziki ko, to maɓuɓɓuga ta taɓewa shine ya zamanto alkibir, kana da girman kai. In an gaya ma gaskiya ba za ka yadda ba. Sannan cikin ɗabi'unka akwai wulaƙantar da mutane, alghafla da kuma rafkana. Shine duk abin da ya zo kana masa kallo na makanta, baka masa kallo na basira. Duk abin da ya zo shikenan, in yayi ne zai ɗauke ka, in ma ne kai dai kawai a rafkane kake. Duk abin da aka ce a yi sai kai ma shikenan sai a ce a yi. An gane? Kun san akwai wasu mutane da ba su da tsari. Shi duk abin da ya zo gari zai waye amma bai da manufa. Sai gari ya waye, duk tsawon daren nan yana bacci, amma gari in ya waye sai ya zama bai da manufa, bai san ma abin da yake ba. Inda wani zai zo ya wuce ya ce zo mu tafi, muna son za mu je mu rusa wancan abun, kawai sai ya bi dan bai da manufa. Ya tsaya ma ya tambayi me dalilin da yasa za a yi rusa, ba zai tambaya ba, ya ce mu je kawai. Akwai irin waɗannan mutanen. Wani lokacin ko jaki yana tirewa, jaki dai wanda ka sani wanda ake hawa mai tutsu yana tusa ɗin nan, shi ma yana tirjewa ya ce ba dole ne duk abin da aka ce ya yi zai ba. Za ka kama shi ka ce za ka ja, ya ce a sai ka dage ka bayyana manufofinka jakin yake iya bi. To amma ga ɗan adam shi ya fi jakin ma. Kawai in ka fito ka ce masa zo mu tafi, ko kai watakila ka kwana ne da cewa za ka je, kawai ka same shi a ƙofar gidansu, ya kai zo mu tafi mana, ya ce a mu je. Ina za ku je? Oho. Me za a yi? Oho. Duk baka sani ba, kawai dai kai wawa ne haka shikenan mutum ya wofantar da kansa, ya zamanto kana cikin rafkana, dan kai baka san kenan me ya sa ma Allah ya maka hankali ba. Ya kamata in wani ya ce zo, ka ce to me za a yi, ko ba haka ba? Sannan wani amfani za mu samu idan mun je? Dole ka san wannan. Sannan abun nan zai taimake ka a lahira ko ba zai taimake ka ba? Sannan zai taimake ka a rayuwa, ko ma hasali abun nan zai sa watakila idan kuka je hukuma ce ma take neman masu yin wannan abun ta kama. Don za ka ji wani kawai an kama shi sai ce maka wai shi sau ɗaya ya zo, wai wallahi wannan ne na farko. To me yasa baka bincika ba tunda na farko ne sun ɗauko ka? Ko kuma wa zai yarda da kai akan na farko ne? Ba za a yarda da kai ba. Saboda haka mutum ya zamanto idan yana so ya buɗe ƙofar shaƙiyanci da taɓewa, to ya zamanto marafkani, ta yadda kowa in ya zo zai kwashe shi ya tafi da shi, wanda kuma ba daidai ba ne ka zama haka. Falkibiri, wato shi girman kai, afatun azima, laifi ne mai girma, ha'ilatun kuma gamammen laifi. Girman kai gamammen laifi ne don ba ta inda baya cutar da ɗan adam. Shi girman kai yana cutar da ɗan adam ta ko'ina. Ta wajen abokan zama ba za ka ji daɗinsu ba, su ma ba za su ji daɗinka ba. Ta wajen matarka ma, ta wajen al'umma ba za su ji daɗinka ba. Ta wajen ka amfani kanka kuma to ba za ka iya amfana ba, saboda ga ayyukan da za su amfane ka, amma girman kai zai hana ka ka yi su, ba za ka amfana ba. Da haka in an gaya ma gaskiya ba za ka karɓa ba. Sannan kana wulaƙantar da mutane. Girman kai shi yake jawa wannan. Kaga kenan ta ko'ina falkibru afatun azimatun ha'ila, laifi ne mai girma kuma wanda ya game ko'ina. Wa fihi, ya ce shi a cikin girman kai ya haliku khawas min alkhalqi, kai zababbun mutane ma, zababbun mutane a cikin halitta girman kai yana halakar da su. Zababbu ne, suna riƙe da matsayi da dukiya da komai, su a cikin al'umma na musamman ne, amma girman kai ya halakar da su. Wa qallama yanfakku anhu al-ubbat, kaɗan ne daga cikin mutane zaka samu bayin Allah sun tsira, ko dai ya wulaƙanta mutane, ko ya ci mutuncin mutane, ko ya musu ba daidai ba. Kaɗan ne suke tsira daga irin wannan cutar. An gane? Kaɗan ne suke iya tserewa daga masu girman kai Wato cikin mutane, khawas, zababbun mutane ma ba sa tsira daga wajen masu girman kai. Wazuhadu, hatta masu zuhudu, masu gudun duniya, ba sa tsira daga bakin masu girman kai. An gane? Saboda za ka faɗa ba zai ji ba. Yanzu wani sallah ma da kake haka kawai ba shi kake yi masalla ba, kuma sallar nan ba taka shi take ba. In kai sallah har ka gama, ba wanda ya zage shi, ba wanda ya mare shi, amma haka kawai sai ya shigo ya ta magana, ce shi wannan kullun sallah. To kai yake yi ma? Me naka a ciki dan yana yawan sallah? Ko ba haka ba? Kuma hakan din ka shiga wasu abubuwan da ba su kenan ba. Shi yasa ya ce su irin waɗannan masu banda ba sa son gaskiya kuma masu wulaƙantar da mutane, to da yawa daga cikin bayin Allah ma ba su kuɓata daga sharrinsu ba. Hatta zuhat, ya ce masu zuhudu, wal ulama, da malamai, duk ba su kuɓuta daga girman kan masu girman kai, saboda su aibantawa ne nasu da kuma ƙin karɓan gaskiya. Saboda kaga kenan ba wanda zai kuɓuta daga cikin abun nan ɗinsu. A fadlan mala ya ce wato saɓanin ma an awwamul khalqi, daga kuma gama garin mutane. Su masu girman kai ɗin nan, masu zuhudu ba su tsira daga wajensu ba, malamai ba su tsira daga wajensu ba, masu ibada ma ba su tsira daga wajensu ba, don kowa suna masa ne, kowa za su iya wulaƙanta shi. Ya ce to idan zaɓaɓɓun mutane ma a cikin al'umma za ka yi musu irin wannan, to ina ga gama garin talakawa kuma? Ko su kan ai babu. Yanzu ka gafa mutum ya haifi ya, ya renar da ita, ya girmar da ita, ya komai, ya mata duk abin da za a yi, ka zo ka nema da kanka, ba kiranka aka yi ba, a aurar maka da ita. Amma in kuka samu saɓani, babanta ya kira ka dan ya muku sulhu, ka ce ba za ka je ba. To kai yanzu dan Allah a wanne za a saka? Alkibir? A ina za a saka to? Ko kuma ihanatun nas, wulaƙanta mutane, wanne ne ba kai ba? Amma lokacin fa da kake neman ta fa, hatta hadiri yana ɗaurowa kana cewa ba komai. Ana cewa da daddaren nan ga hadiri zaka fita, kana cewa ba komai. Wai zaka je gurin wata, wai rabin ranka dan ƙarya. Amma yanzu ubanta ne yake kiranka saboda kun samu saɓani, yana son ya muku sulhu, ka ce ba za ka je ba. Da yawa daga cikin ku suna da wannan ɗabi'ar. Girman kai ne ko me? Ka faɗa mana. Ya za ka yi shiru? Ko dan kana yi? Wani ya ce in ana karatu shi baya son ya zauna a gabana, dan kawai sai in rinka yin wasu maganganu, kuma sai ya ga wai kamar da shi nake. Ah, to in ka tsargu dama da kai ake ai. Ya ce wallahi kawai gaskiya ba zauna a gabansa ba. To amma dai tunda za ka saurara, alhamdulillah, ko baka zauna a gabana ba. To amma dai gaskiya samari, baban matar ka fa wallahi babanka ne, mahaifiyarta wallahi mahaifiyarka ne, don ta haifa ka aura. Ya kamata samari a daina irin waɗannan abubuwa, ba su da kyau. Kamata ake mutunta juna. In babanta ya kira ka, ka zo mana, ai ya kai ya maka faɗa. Kuma tun da ya kai ya kira ka, ai akwai buƙatar a sulhunta. Amma ka ce ba za ka je ba, wani hadda zagi cikin abokansa, wani zai ce ana ta bugo ma waya, ka ɗauka mana. Ya ce a kai ba zan ɗauka ba, ka rabu da su, yan iska ne, zan yi maganin su. Wala haka za ka ji yana faɗa, kuma wallahi sirikinsa ne maganin su. Su da suka ɗauki ‘yar suka baka. Don Allah ku daina irin wannan al'amari, ba daidai ba ne wallahi. To mala ya ce idan za su wulaƙanta masu zuhudu da malamai da masu ibada da khawas, zaɓaɓɓun mutane a cikin al'umma, za su iya wulaƙanta su. To kaifa anil awwam, talakawa gama gari, su kan ai sai dai ya taka ya daka ko? Wa kaifa la tu'azzimu afatuhu, me yasa laifin harshe ko laifin girman kai ba zai zamanto mai girma ba? Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallama, gashi Allah ya annabi ya faɗa, ya ce la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba, man fi qalbihi misqalu dharra, wanda zuciyarsa a cikinta akwai misqalu zarratin na girman kai.
ba zai shiga aljanna ba. Annabi ya ce wanda duk a cikin zuciyarsa akwai misalin ƙwayar zarra na girman kai, to ba zai shiga aljanna ba. An gane? To girman kai ɗin ya karkasu gida-gida. Amma duk irin wannan girman kan da ake magana, wanda in kana da shi na misƙala zarratin ba za ka shiga aljanna ba, to irin girman kan da malam yake magana ne na batarul haq, ba dama a gaya ma gaskiya ka karɓa. Komin ƙarancin girman kan da kake da wannan, in dai gaskiya ta zo ba za ka karɓe ta ba, to kana ciki. An gane? Amma watakila zurriyarku tana da daraja a gari, mai yawa zurriyarku tana da girma. To idan ka zo kana cewa kai daga gidan suwa ne kake, to wannan ba girman kai ba ne. Watakila wasu malaman suna kallonsa ba ƙin gaskiya ba ne, don an gaya ma gaskiya za ka yadda. Amma kana son ka fito da matsayinka don waɗanda kake magana da su su gane. Musamman ma idan mace kake nema, za ka iya gaya mata daga inda ka fito, saboda su suna da ɗan son duniya, in ka faɗa za su yi saurin karkata. Na'am. Amma ka faɗi haƙiƙa, kar kai ƙarya. Wani ya je yana neman wata mata tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ga dai yayi yayi duk inda ya buga ya kasa shawo kanta. Ya ce mata, ke tsaya ki ji, me zan ji? Ta ce, baki san annabin nan da aka turo ba ne? Ta ce eh, ta sani. Sai ta sare. Ya ce ai ba ƙuraishe ne, ni kuma daga cikin ƙuraishawa nake, don me za ki rinka mun irin wannan ko gane ba? Yanzu ya fito da me? Ya fito da darajarsu. Kasan ƙuraishawa a cikin Larabawa suna daban ne. An gane? Annabi yana cewa ana afsahul arab, ni na fi Larabawa fasahar magana da zalaka da fasaha da balaga na magana, duk na fi Larabawa. Bai da annani min Quraish, banda ma daga Qurayshawa nake. Kaga kenan ya fito da Qurayshawan tukunna, su ma na daban ne. To ya fi su fasaha banda ma kasancewarsa ba Quraish. Kuma har yanzu nan fa ana ta wannan rinton a garin Makka. Har yanzu idan ka je za ga ɗaiɗaikunsu yana ganin su shi daban yake a cikin Larabawa har yanzu. Wani ya ɗauko daga Madina muna tafiya zuwa Makka, ina ce masa ya tafi a hankali. Ya la takhaf, ana Quraish. Wai yana gaya mu wai kar in ji tsoron cewa gaya maka ba Quraish ba zai mutu ba. Kana maganar wai kar ka ji tsoro, shi ba Quraish ne. Ce masa ta yaya? Sai zaro mun ID card, sai nuna mun, ce kaga mu ake ba mu ID card saboda mu dangin Qurayshawa ne har yanzu. Har yanzu ana wannan abu. An gane? Na'am? A ba a tambaya malam, sai dai ka rubuta. A malam muna karatu, ka tsaya. Ka yi haƙuri sai mun gama karatu. Kuma me yasa tunda aka yi sallah ba ka yi bayani ba? Tsaya. Ka bari sai mun gama za ka yi bayani. A ya musulunta ba, ba zai musulunta ba ne. Yawa. Menene bayanin naka?
Wannan malamin ya zo na shagon gaban masallaci ya ce a kai ofis na da'awa. Na je ofis na da'awa, suka ajiye da kwana ba ni da lafiya a lokacin, suka sake tura ni Yola.
Yola? Kai dan Yola ne?
Suka tura ni Yola, inda suka tura ni wajensa, kullum na je zai ce bai da lokaci yanzu da zai saurare ni.
Me kake so wanda zai maka a shi wanda me kake so a maka yanzu?
Uwana gaba ɗaya, mamana da babana ba su da duniya, wanda yake kula da ni yana dafa.
Dama kafin ka musulunta baka da aiki ne?
Dama.
Baka da aikin yi? Na'am.
Tun da ina sallah ba zan aiki a wurin ba. In hana ni sun ce wai ba zan shiga wajen su aiki.
To ai mu ma dole idan za mu ɗauke ka yanzu za mu mayar da kai wajen da'awa din ne, saboda su suke kula da sabbin musulunci, kuma dole gurinsu za mu je. Idan akwai mamba na da'awa muna son ya haɗu da kai a nan Kuma ya tafi da kai masallacin, ai ofishin da'awa. Za mu je mu bincika duk abin da suka maka. Ai kana zargin sun maka ba daidai ba ne ko? A tsaya dai. Kana ganin ai ba su maka daidai ba ne ko? Wannan zai tafi da kai idan aka tashi. Wannan za a je da kai ofis ɗin, kuma za mu tantance gaskiyar duk wanda ya ma ba daidai ba, za mu gamu da shi. Amma kuma ka tabbata daidai kai ba. Yawa. Wani malami ne? To kaji shi ya ce ma bai gane ka ba. Shi yasa na ce maka bari mu gama karatu. Za a tafi da kai ofishinsu. Na'am. Ba saboda shi bai san tsarin da muke tafiya a kai ba, shi yasa saboda haka dan ya tsaye da mu yana tambaya babu wani abu. Daidai ne ya tambaya. Wani na ganin watakila in an tashi ni gaba zan yi. Ko ba gaba. Yawa ba samu na zai ba, gare ya faɗi kuma ya ga lokaci yana ta tafiya. Na'am. Amma karka damu, insha Allah za a bincika matsalar. Ka ji ko? Yawa. Wa inna ma sara hijaban ko, wato shi wannan girman kai din aka ce hijaban dunal janna, yakan zamanto hijabi ne ya tsare mutum daga aljanna. Li'annahu yahulu bainal abdi wa baina akhlaqil mu'minin. Saboda shi girman kai yana tsare mutum ne daga tsakanin ɗabi'a ta mumini zuwa ga wata ɗabi'ar da ba ita kenan ba. Saboda in mutum ya sa girman kai, to shi girman kai yakan zama hijabi ya hana ka shiga aljanna, kuma yakan zama hijabi ya hana ka sa ribantuwa da amfanuwa da ɗabi'un muminai, don zai kawo maka ɗabi'u ne waɗanda ba na muminai ba. Wa tilkal akhlaq, kuma waɗancan ɗabi'u na muminai ɗin nan, hiya abwabul janna, su ne ƙofofin aljanna ɗin. Wal kibri, su kuma girman kai, wato yughlaqu tilkal abwabu kulliha, yana rufe waɗannan ƙofofin dukkan su gaba ɗaya. Akwai sauran lokaci? To, li'annal kibri yace, wa li'annal kibra yace, domin shi girman kai rida'ullahi, mayafi ne na Ubangiji. Kama qala fil hadith al-qudusi, kamar yadda ya faɗa a cikin hadith al-qudusi, yake cewa in talabbasa bihi al-abdu, idan bawa ya kuskure ya ɗauki wannan mayafin ya yafa ma kansa, don mayafin na Allah ne. Idan wani mutum ya kuskure ya ɗauka ya yafa ma kansa, azallahu Allah, Allah zai kaskantar da shi. An gane? Naqidu qasdihi, wato za a kaskantar da shi abin da zai warware wato manufarsa. An gane? Almutaghattirus, an gane ko? Wato ɗabi'ar da ya zama ko abin da yake buri, sai Allah ya kaskantar da shi daga cimma wannan buri. Ai girma yake buri, to kuma in ya kaskanta ai buri bai cika ba. Faqad ja'a fil hadisi sahih, ya zo a cikin hadisi ingantacce, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri, wa Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi yake cewa wato cikin hadisi, buwaya shine kwarjalle na Ubangiji, buwaya tashi ce. Wal kibriya'u, shi ku girma, rida'uhu, mayafinsa ne. Faman yunazi'uni, wanda duk ya jayayya da ni ya ɗauki wannan ya dora ma kansa, to azabtuhu, zan azabtar da shi ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare. Nan ya kamata mu aje, saboda za mu shiga ra'ayoyin malamai da yawa akan abin da ake cewa wato girman kai. Kowa za mu ga irin fahimtar da yake ma wannan abin nan ɗin. Malam, ka gama? Batun wannan bawan Allah. Yanzu a ina.